أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yau shine ranar Litinin, 9 ga watan 11, shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi, da misalin ƙarfe 8 na dare. Kuma muna sanar da al'umma na duniya dangane da wani gagarumin rashi da aka yi mana, wato na rasuwar babban mashahurin malami Alhaji Sani Maiduguri. Muna fata Allah ya gafarta masa.
Amin.
Allah kuma ya sa ya huta.
Amin.
Kuma al'ummar duniya, wannan rashi ba na mutanen Maiduguri ba ne ko kuma na iyalinsa, rashi ne wanda dukkan al'umman musulmai na duniya suka yi.
Gaskiya ne.
Kuma tarihin addinin musulunci har abada ba zai taɓa mantawa da su Alhaji Sani Maiduguri ba, domin duk inda harshen Hausa ya kai, to da a wasu ta kai nan wurin a ɓangaren tafiya Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Kuma al'umma, kamar kullum dai kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda duk mutumin da ya ji sautin mu to ya san magana ce ta Alƙur'ani. Idan muka ce musulunci, to duk wani mutum na duniya ya san da Ƙur'ani yake musulunci. Ba wani wanda yake yin musulunci a cikin musulunci ya ce ba da Ƙur'ani yake yi ba. Shi yasa idan kana riƙe da Alƙur'ani, to duk musulmin duniya naka ne. Kowace ƙungiya yake naka ne, domin yana yin addini da littafin da ka yarda da shi.
Gaskiya ne.
Sannan taken wannan shiri da za mu yi shine albarka ta fi nisan kwana.
Gaskiya ne.
Wato idan mutum yana rayuwa a duniya, kar kai la'akari da cewa na fi so in shekara 100 ko in shekara 80 ko in shekara 90. A'a, albarka ake nema. Akwai wanda zai zo ya yi shekarun da ba su wuce kaɗan ba, amma duk abun da ake nema na alkhairi ya yi shi kuma ya gama da duniya lafiya.
Gaskiya ne.
Wani kuma zai zo duniya ya gama nisan kwanan, amma bai amfana ma kansa ba, balle ya amfana ma wasu.
Gaskiya ne.
Saboda haka ita kuma mutuwa dama da kai nisan kwana da kai gajere duka sunanta mutuwa. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut.
كل نفس ذائقة الموت.
Innama
وإنما توفون أجوركم يوم القيامة.
Faman zuhziha
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
To mu ji ayan nan da kyau. Allah ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Wa inna ma tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Kawai za mu cika maku sakamakon ku ne ranar tashin alkiyama. Sai Allah ya ce faman zuhziha anin nari. Duk wanda aka nisantar da shi ga barin wuta, wa udkhila aljannata, aka shigar da shi aljanna, faqad faza, to wannan ya rabauta, ba maganar dadewa duniya ba ne. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Rayuwar duniya rudi ne kawai, kakkai fatan cewa kai buƙatar ka dadewa. To balle wannan bawan Allah wanda Allah ya marsuwa yau, Alhaji Sani Maiduguri, shi duka Allah ya yi masa. Ya yi nisan kwanan kuma rayuwan ta yi albarka. Domin yanzu in ka ce kana so ka lissafa adadin makarantu waɗanda suka fita ƙarƙashin makarantarsa, aiki ya same ka.
Gaskiya ne.
Hatta ko shi ba zai iya lissafawa ba, saboda akwai jikoki, wata makarantar shi ya yaye ta, ita ma ta je ta yaye wasu makarantun wanda shi kanshi bai iya lissafa adadinsu.
Gaskiya ne.
Saboda haka irin wannan kyakkyawan rayuwa da shi wannan bawan Allah Alhaji Sani Maiduguri yayi, muna fata mu ma Allah ka azurta mu da irinta.
Amin.
Domin ya rayu da Alƙur'ani, ya yi ƙuruciyarsa da Alƙur'ani, tsufansa ya same shi cikin Ƙur'ani, kuma ya rasu tare da Alƙur'ani.
Allah ya gafarta masa.
Saboda haka mu kuma yanzu da rayuwar ga mu muna tare da Alƙur'ani, to fatan mu shine mu ma mu yi irin nasa, mu cika tare da Alƙur'ani din.
Allah ya mana haka.
Domin dukkan mutumin da ya rayu da Alƙur'ani, ya yi ƙuruciyarsa da Alƙur'ani, ya rasu da Alƙur'ani, to duk wani mutumin kirki yana masa kyakkyawan zato.
Gaskiya ne.
Domin akwai ire-irensu waɗanda abokai ne suka yi abotaka cikin addinin musulunci. Akwai irin shi Sani, Alhaji Sani Maiduguri ɗin. Sannan akwai Alhaji Ibrahim Jos mai Riyalin. Akwai irin su Alhaji Husaini Jajeri wanda muka kai masa ziyara kwanan nan. Akwai irin su Alhaji Muhammadu Shengal Lagos. Akwai irin Alhaji Mustapha Abrikos. Waɗannan sun yi abokantaka cikin musulunci, kuma daga cikinsu yanzu guda uku sun koma ga Allah. Waɗanda suka rage mana shine Alhaji Ibrahim da Alhaji Husaini, Alhaji Ibrahim Jos da Alhaji Husaini Jajiri. Yadda Allah subhanahu wata'ala ya ƙarar da rayuwar waɗannan akan Alƙur'ani, su ma waɗannan Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu da mu da su duka mu gama lafiya.
Amin.
Kuma dama Allah ya faɗi magana abokantaka, ya ce al-akhillau.
الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Yadda kaga akwai wasu bayin su ma ga sunan su biyar sun rayu cikin abokantaka ta Alkur'ani, irin su Alhaji Usman Dangungu, Alhaji Alhassan Lamido, irin su Shak Malam Zakariya Katsina, irin su Shak Bani Adam, irin su Shak Malam Musa Abbatuwa, wanda yanzu haka shi Alhaji Zakariya shi ma yayi gaba. Ire-iren waɗannan bayi da suka ƙarar da rayuwa kan Alkur'ani, muna fata mu ma Allah ka ƙarar da rayuwarmu kan wannan littafi.
Amin.
Allah ce al-akhillau, abokan juna, yawma izin, a ranar tashin alkiyama, ba'dhum li ba'din aduwwun, sashin su makiya sashi ne, illal muttaqina, sai waɗanda suka yi abokantaka cikin addinin musulunci. Ya zama abokantakar su ta jin tsoron Allah ce, abokantakar su sun yi ta ne akan addinin musulunci. Yanzu idan ka ɗauka dukkan waɗanda suke rayuwa a faɗin duniya, wallahi azimi, duk inda irin waɗannan mutanen suke rayuwa a garuruwansu, da mutanen garin sun san irin albarkar da suke tare da ita, da hukumar garin da masu mulki da wadata masu kuɗi da talakawa, da sun raƙo sun ɗebi wannan albarka. Domin duk wanda yake tare da Alƙur'ani, Allah ya gaya mana yana tare da wani littafi ne mai cike da albarka, kitabun anzalnahu ilayka.
كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب.
Kaji Allah ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Littafi ne wanda muka saukar maka kai Annabi Muhammad, mubarakun, mai cike da albarka. Nan Allah ke ba al'ummar duniya labari cewa Qur'ani cike yake da albarka.
Gaskiya.
To sai ya zama ga wani mutum ya rungumi wannan littafi, aikin shi ya koyar da al'ummar garin, ya koya wa mutane Qur'ani, ya koya musu zaman lafiya, ya koya musu kyautatawa iyaye. Duk mutumin da ya rayu irin wannan rayuwa, duk mutumin kirki yana fata ya karar da rayuwa a haka.
Gaskiya ne.
Saboda haka waɗannan bayin Allah su ne waɗanda suka share mana kwalta a tafiyar Ƙur'ani tun lokacin da makiya abun suna da zafi, wanda in ka faɗi ma kisa ake a lokacin. Amma suka riƙe Alƙur'ani har Allah ya kawo su yau. Yau da Ƙur'anin an share hanya, mu aikin mu bi. Muna fata waɗannan bayi Allah ka jaddada masu rahama.
Amin.
Allah ka ji kansu. Allah ya gafarta masu. Saboda haka muna wa al'ummar duniya ta'aziyya, mu ma kuma waɗanda za a yi wa ta'aziyyan ne na rasuwar wannan babban malami a Sheikh Alhaji Sani Maiduguri, muna fata Allah ya gafarta masa. Ga ayar da za mu cike da ita, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ciya rabbana ghafir lana wa li ikhwanina.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Dakata, yi gyaran murya sosai.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان.
Amin ya Allah.
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا.
Ya Allah ka amince.
ربنا إنك رؤوف رحيم.
Saboda haka da Alhaji Sani Maiduguri da sauran dukkan yan uwa waɗanda suka riga mu, muna fata Allah ya gafarta musu.
Amin da Alƙur'ani.
Kuma da ke raye duniya, Allah ka sa mu cika da imani.
Allah ka amince.
Mu ma Allah ka karar da rayuwar mu kan wannan hanya da suka ƙara rayuwarsu ta Alƙur'ani.
Allah ya saka da
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim.